نبينا بنور هدينا.
A harkar neman aure, menene ya zama dole, meye kuma ba wajibi ba? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
To yau ma dai kamar kullum Malam zai fara da yi mana bayani a game da ladubban da ya kamata mutum musulmi ya kiyaye a rayuwarsa ta yau da kullum, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Sahihul Adabul Islamiyya. Yau kuma insha Allah Malam zai mana bayani ne akan abin da ya kamata a yi wa mutum da zarar an ga alamar fitar rai a tare da shi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Dukkanmu musulmi mun yi imani rayuwa iri biyu ce, akwai rayuwa a duniya, akwai rayuwa a lahira. Sannan dukkaninmu mun yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi abubuwa daban-daban wanda suka haɗa da mutuwa, da tambayar kabari, da tashi, da tattaruwa, da siraɗi, da sikeli, da wuta da aljanna. Mun yi imani duk waɗannan abubuwan za su faru. To amma saboda harkokinmu na yau da gobe suna ɗauke mana hankali, ba ma shiri, ba ma tanadi, ba ma kintsi domin sauraron mutuwa. Mafi yawa mutuwa takan same mu ne ba a lokacin da muka shirya ko kuma muke tsammanin zuwanta ko muke shirin zuwanta ko kuma muke ganin in ta zo, duk da ba za mu ce mun shirya ba, amma dai za a same mu ba a cikin rafkana da gafala da kuma wato wargi ba. Da haka malamai suka ce daga cikin abin da zai nuna alamar ka damu da mutuwa shine ka ringa rubuta wasiya. Wannan wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya kamata a ce mutum ya kwana biyu ba tare da yana da rubutacciyar wasiya ba. Domin ta iya yiwuwa a wannan tsakanin ka rasu, kuma babu wani cikakken bayani da za a samu dangane ga wasu haƙoƙi naka da ke hannun wani da kuma haƙoƙin wani a kanka, da kuma yadda kake so rayuwar ‘ya'yanka da matanka da iyalanka da gidanka ya kasance, da kuma wasu abubuwa da kake so ka yi wa ‘ya'yanka wasiya da shi, na yadda ya kamata su haɗa kansu su ji tsoron Allah, ƙanana su girmama manya, manya su tausaya wa na ƙasa, sannan ka a samu rigingimu da tashin hankali da fitintunu a lokacin rabon gado, kada kuma a samu matsala a yadda mata za su zo daga ba su rarraba kan ‘ya'ya, da kuma kana bin wane kuɗi ko ka yi wasiya a cikin kuɗinka a ɗauki wani kaso wanda za a yi wasu ayyukan kirki wanda ba dole ne ‘ya'yanka su yi bayan ka mutu ba. Ka yi umarni da a gina asibiti a wani guri, ko masallacin da ake buƙatarsa, ko makaranta, ko rijiya, ko labirare, ko gada, ko a sayi wani fili a yi makabarta a wani guri, ko wata cibiya ta koyar da sana'a, ko kuma a ba wa wasu yara ɗalibai scholarship je su karanto wani fannoni da zai amfani al'ummar musulmi baki ɗaya, amfani al'ummar ƙasa. To irin waɗannan abubuwa ba kasafai akan sami bayan mutum ya mutu a ce ga wasiya ya rubuta. Don mafi yawa gani muke kamar rubuta wasiya kamar jawo mutuwa ne kusa. Da haka kowa sai yake ga ko da iyalanka ka tara ka ce to in Allah ya sa na cika, da Allah mai gida da ya na faɗa wannan magana. Suna ga kamar kalman wato ko Allah ya sa na tafi ko na mutu ko na rasu ko na ƙare ko kuma ga yadda ya kamata ku yi, sai ka ga duk jiki ya yi sanyi, ana ga wannan magana da kake faɗa kamar alama ce ta cewa ka kusa tafiya ɗin.
Jawo kai mutuwa ne.
Kamar jawo kai mutuwa ne da kuma kusanto da ita. To abu na biyu, abin da ake so in an ga alamar mutum yana ko kuma alamar cewa wannan rashin lafiyar ko wannan yanayin ba dole a tashi ba. To abin da za a yi sai a dinga kwaɗaitar da shi rahaman Allah da falalarsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya ce cikin sahabbai ka Abdul Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya karɓi ransa da kwana 3 yana cewa kada ɗayanku ya kuskura ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Wato ka tafi lahira kana kyautata Allah zato. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je duba wani matashi yana kuma halin alamar mutuwa. Sai Annabi ya ce masa ya kake jin kanka? Sai ce wallahi ya Rasulallah ina fatan Allah kuma ina jin tsoron zunubin da na aikata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan abubuwa guda biyu ba za su haɗu a cikin zuciyar bawa ba a irin wannan yanayi face sai Allah ta'ala ya ba shi abin da yake fata kuma ya amintar da shi daga abin da yake tsoro. Kaga wannan alama ce ta cewa mutum ya riga To an ga alama ko mutum rai ya ɗauko fita, wanda suke tare da shi sun ga alama cewa wannan mutumin da alama zai tafi. To wannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Yace ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Lalle mutuwa tana da magagi, sannan mutuwa tana da tashin hankali. To sai ya ƙoƙari kuma a laƙana masa kalmar la ilaha illallah. Ya ce laƙinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙana wa matattunku la ilaha illallah. To malamai suka ce me ake nufi da a laƙana wa mutum? Shin ca za a yi faɗi ko ku faɗa za a yi ta yi har ya ɗauka shi ma ya dinga faɗa? Wasu malamai suka ce na biyun, domin an ce faɗi a lokacin da yake cikin magagi kuma ga shaiɗan yana ƙoƙarin sa masa mummunan abu, yana iya ce masa kakka faɗa, ko kuma ya ce naƙi, ko ya ce da Allah me yasa kuke damuna? Amma in ana ta faɗa ana ta faɗa, shi kama ana gaya masa ne shi ma ya faɗa. Da an ga mutum sai a ta faɗa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, to sai ga shi ma ya kama yana yi tare da jama'a har sai ka ga ƙarshen abin da zai faɗa kenan a rayuwarsa.
Allah ya sa.
Kamar da ya zo hadisi Mu'azu ɗan Jabal, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata. Yace wanda duk kalmarsa ta ƙarshe ta kasance la ilaha illallah to zai shiga aljanna. To idan mutum ya cika, abin da ya kamata a yi, za ga idansa ya kakkafe yana kallon sama. To sai a ƙoƙari a rintse masa wannan idan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa rai idan an ɗauke shi to ido yakan bi shi da kallo. Da aka ce kada ku yi wa kanku mummunar addu'a sai ta alheri. Domin mala'iku suna cewa amin bayan mutum ya cika, mai iyalansa suke faɗa. Idan suka kama ihu mun shiga uku, mun lalace, mun shiga uku, to sai mala'iku su bakku a cikin shiga ukun kuma su bakku a cikin lalacewar. Amma idan mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to dama idan musifa ta zo sai a faɗi wannan. Sannan kuma sai a yi addu'a Allahumma ghafir liwani, Allah kai wa wani gafara, warfa darajatahu fil mahdiyina, ka ɗaukaka darajarsa cikin shiryayyu, wa khalifhu fi aqibihi fil ghabi, ka mayan masa a cikin na bayansa, to cikin zuriyarsa a samu wanda zai bi halinsa mai kyau. Wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin, wa afsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. A roƙa masa waɗannan abubuwa, a roƙa masa gafara, a ɗaukaka Allah ya ɗaukaka darajarsa. Abu na uku, Allah ya mayar a cikin zuriyarsa na ƙwarai, sannan Allah ya gafarta zunubansa, sannan kuma Allah ya yalwata masa a cikin kabarinsa, sannan abu na shida kuma Allah ya sa mu haske a ciki. Waɗannan abubuwa guda shida da mutum ya cika su yake so a roƙa masa, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa. Sannan a yi ƙoƙari idan zai kwana, ba yanzu za a kai shi ba, to a samu ɗan hankici a ɗaure masa gefen haɓarsa da kuma kansa, domin kada bakinsa ya zamo a buɗe. Idan baki ya zamo a buɗe, hanci a buɗe, dukkan waɗannan ƙofofin idan suka zama a buɗe iska tana shiga. To shine zaka ga kafin an jima mutum ya kumbura, saboda iska tana ta shiga. To an tabbatar da mutuwarsa, to sai a yi wannan. Sannan wajen wannan a yi a hankali, domin Annabi ya ce lanƙwasa ko karya ƙashin matacce a wajen saɓo kamar karya shi ne yana da rai. To sannan a juyar da shi ya kalli alƙibla, kamar yadda ya zo hadisin Abu Huraira, ɗaki mai alfarma shine alƙiblar ku lokacin da kuke da rai, kuma shine alƙiblar ku a lokacin da kuka rasu. Abu Dawud ya rawaito shi hasanun bi shawahidi. Sannan sai a cire masa wannan tufafin nasa da ya rasu da su, in ya so kuma sai a samu babban mayafi ko bargo sai a lulluɓe shi kafin a zo maganar wanka da abin da kuma za a yi na gaba. To sannan kuma a sa masa likafani mai kyau, sannan a yi ƙoƙarin kuma samun waɗanda suka ƙware waɗanda za su yi mai wanka, su sa masa likafani, a sa masa turare, a haɗa shi, sannan a fito da shi a yi masa sallah. Ita wannan sallah ita ce kamar addu'ar da ake wa mutum kenan, domin kabbara huɗu ake yi. Kabbara farko a ruwayan Abdullahi ɗan Abbas za a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu za a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati Ibrahimiyya. Kabbara ta uku za a roƙa masa gafara da jin ƙai. Sannan kabbara ta huɗu za a roƙa wa ragowar musulmi su ma Allah ya ji kansu ya musu gafara tun farko har ƙarshe. To wannan shine abin da ya kamata a wa mutum zuwa wannan lokaci, kuma a binne shi, a zo kuma a ci gaba da harkoki na waɗanda za su biya masa da alheri a bayansa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi. Akramakallah, za mu fara da tambayar da ta fito daga Adam Abdullahi da ke Daburau a ƙaramar hukumar Madobi. Tambayarsa ita ce, a harkar neman aure akramakallah, menene ya zama dole, meye kuma ba wajibi ba?
Sannan tambayar ta yi kama da ta Aliyu da ke Kwari, da shi kuma yake so ko a taƙaice ne a gaya masa ladubban neman aure.
To, na farko akwai abubuwa guda biyar waɗanda su ne suke tabbatar da ingantaccen aure. Na farko, a samu muhallin ɗaurin aure, shine miji da mata. To, su wannan miji da matar, kafin a tabbatar da cewa za a ɗaura musu aure, ya kamata kuma a bincika abubuwa su ma guda biyar a kansu. Abu na farko, a tabbatar da asalin mijin da asalin matar, ina ne asalinsu, daga ina suke, domin sanin asalin mutum shi zai sa a san an haɗa zuriya da shi ba za a cutu ba. Sannan na biyu, a bincika cewa wannan da ya zo yake neman auren nan yana da sana'a da aikin yi, domin kada a ɗauki aure a ba wanda ba shi da sana'a. In kana sana'a, komai ƙanƙantanta, Allah zai iya sa mata albarka ka riƙe iyalanka. Sannan na uku, a bincika addini. Ta ɓangaren addini, a tabbatar cewa mutum na farko ma musulmi ne, don ba a aurar da musulma ga wanda ba musulmi ba. Sannan kuma yana riƙo da addinin, ya yi imani da shi, yana aikata shi. A samu shaida daga limamin unguwarsu cewa ana hamsu salawati da shi, ko mutane suna ga baya wasa da addini wa azumi, baya wasa da sallah, in yana da hali yana fitar da zakka, in kuma yana da hali ya je haji, da sauran nauye-nauye na zahiri wanda za a gani a wa mutum kyakkyawar shaida. To, a bincika wannan ta ɓangaren mijin da ta ɓangaren matar. Sannan na huɗu, a bincika abin da ya shafi halayya da ɗabi'a. Domin wani gashi yana riƙo da addini amma ba shi da hali mai kyau. Yana da duka, yana da zagi, yana da cin mutunci, ko yana shaye-shaye, ko yana zina, ko yana aikata wata muguwar kaba'ira, wanda wannan abin yana iya shafar matar. Idan an yi aure ta zo ta cutuwa, ya ta zaluntar ta, kuma a rasa, sai ka ji mace mijinta yana cutar ta ko yana zaluntar ta. Idan ka ce mata, to ki wa iyayenki magana mana, sai ta ce ai an kira shi ya ƙi zuwa. To a yi wa nasa iyayen magana, wasu ce ai baya jin maganar su. Babu wani mutum babba da yake ganin darajar, sai ce ai duk kowa tsoronsa yake ji. To kaga wannan ba wata hanya kenan ta gyara, sai dai a tafi kotu. Amma an tafi kotu ma, alƙali zai iya aika mata takarda ma ya ƙi zuwa, ya tura lauyansa. To kaga duk waɗannan ya nuna ba shi da mutunci tun farko, kuma waliyan da ya turo su ɗaura masa aure ba su da daraja a gurinsa. To wannan a duba halayen mutum, idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu. Annabi ya ce addininsa da halayyarsa. Sannan kuma malamai sukan ƙara binciken lafiya. Da can sai an yi auren, in an samu matsala sai a zo a warware. To amma yanzu Allah ya kawo mana hanyoyi da za mu iya tabbatar da lafiyar ma'aurata, cewa ba wanda yake ɗauke da wani ciwo ko wata larura ko wata nakasa da ɗayan in ya gani daga baya za ta iya zama larura a cikin aure. Nakasa ɗin nan akwai ta zahiri, akwai ta baɗini. Sannan ciwon nan akwai wanda ake ɗauka, akwai wanda ba a ɗauka. Wani ciwon ba ɗauka za ka yi daga matar ba, ba macen ce za ta ɗauka daga mijin ba, amma kuma duk mai irin wannan ciwon za a same shi da kuma tawaya da wahala da za a yi ta sha. Sannan akwai ciwon kuma da ake ɗauka, wanda idan namiji yana da shi, ta hanyar mu'amala aure zai iya sawa mace, ko idan mace tana da wannan ciwon, saboda cuɗanya da hulɗa za ta iya sawa mijin. To kagan akwai irin wannan ciwon, kamata ya a sani ko kuma a bincika irin ciwon da ba za a cutu ba ne, ko irin larurar da ɗaya daga ciki ba zai damu ba ne. Har malamai sun wallafa littattafai sun faɗi irin waɗannan larurori, akwai irin su hauka, akwai irin su kuturta mai kumbura jiki da mai datsa yatsu, akwai cututtuka guda biyar da ake samun su da namiji, duk kuma sun shafi al'aurarsa. Sannan akwai guda biyar da ake shafu daga mace, duk ma sun shafi al'aurarta. Wanda waɗannan duka sukan hana mu'amala ce ta aure, kamar cushewar gaba ko fitowar ƙashi ko warin gaba ko kuma haɗewa tsakanin mafitsara da wajen bayan gida da sauran irin wannan, ko kuma shi namiji ya zama ba ma shi da azzakarin, ko kuma azzakarin nasa ya mutu ya lalace baya amfani, ko kuma ya gutsire ya zama guntu, ko kuma ɗan ƙanƙani ne, ko makamantan irin waɗannan da in an gani daga baya za a zo a ga aure ya ƙi cika. To duk waɗannan abubuwan in akwai su ya kamata a san su. Haka irin ciwon nan da ake ɗauka, cutar ƙanjamau da abin da ya kama da irin su, ko kuma irin wanda za a samu larura irin sikila cell ɗin nan, a samu masu sikila saboda jini ya zama bai haɗu ba, ko kuma a samu irin ciwon sanyi ɗin nan da za a ɗauka, ko kuma irin hepatitis ɗin nan, ciwon hanta da makamantansu. Duk waɗannan abubuwa yanzu ana iya bincikawa. In an san abu ne, ko da an gano ba zai hana a ƙi yin aure ba in an gano ɗaya yana da ciwo, amma sai a tuntuɓi likitoci, a tuntuɓi masana cewa wannan ciwon ba zai zama matsala ba idan wane ya auri wance, shi yana da ciwo ko tana da ciwo. Idan sun ba da shawara ƙwararru cewa in sun yi aure ga rigakafi, ko ga abin da za su yi kafin su yi auren, ko bayan an yi auren ga abin da za ta dinga sha, ko ga allurorin da za a dinga mata ko shi in an yi hakan ɗaya ba zai cutu ba. To kaga dai an san da abu kuma an ɗau mataki a kansa.
Haka ne.
To sannan ita kuma ɓangaren mata ma ana iya bincikawa babu wata larura da zai hana ya aure ta, kamar misali a ce sun sha nono tare ko akwai nasaba tsakaninsu wacce za ta hana aure. Tunda kaga akwai auren da aka yi sai bayan an haifi uku, ‘ya'ya uku, sannan aka gano cewa bai kamata a yi auren ba.
Na'am.
Shi da babarsa da babar yarinyar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kaga za su iya yin aure ba matsala.
Eh.
Tunda babarta ce da babarsa suke uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yan mata zar ne.
Na'am.
A ƙa'ida ana yin aure. To amma matsalar shi namijin wato yana ƙarami babarsa ta rasu, da babarsa ta rasu sai ya je ya sha nonon kakarsa. Kaga ya sha nonon kakarsa, wannan nonon da ya sha na kakarsa, kaga babarsa ta sha wannan nonon, babar yarinyar ta sha wannan nonon, sannan shi ma gashi ya sha.
Haka.
Kaga da babarta da babarsa sun zamo ‘yan uwansa na shayarwa, sun sha nonon kaka tare. To ba a duba wannan ɓangaren ba, sai aka duba ɓangaren halaccin, cewa asali halal ne ka auri ‘yar ƙanwar babaka ko ‘yar babaka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wannan halal ne. Amma wancan shan nonon ya ruguje halaccin, ba su bincika wancan shan nonon ba. So da haka sai da aka yi aure aka haifi ‘ya'ya ana zaman soyayya ana jin daɗi, sannan daga baya aka gano cewa wannan aure bai halatta a yi shi ba. Wani kuma ba a yi bincike irin wannan ba, ashe matar mijinta da ya sake ta ya mai da ita. Shi wannan da zai aure ta bai san an mai da ita ba. Saboda haka mutum ya saki matarsa ya dawo kuma ya ce na mai da ke. Ta ce ba zan koma ba. Wannan rashin cewa ba za ta koma ba bai ruguje kome ba, ta riga ta zama matarsa.
Na'am.
To amma a haka ta ƙare jini uku kuma wani bazawari ya fito ta aure shi. Sai da aka zauna har ta samu ciki, sai kuma aka ji cewa ai kome ba sai mace ta amince ake kome ba. To kuma gashi ta riga ta koma matarsa, kuma gashi wani ya auri matar wani, har gashi ta samu ciki a gidan wani ko matar wani ce.
Aure akan aure.
An yi aure akan aure. To kaga irin wannan rashin bincike, in za ka auri bazawara sai ka tantance ya ma aka yi ta fito daga gidan mijinta. Ya aka yi aka yi rabuwar, domin idan rabuwar ba mai inganci ba ce har yanzu tana nan a matarsa. In aka zo ka aure ta, to ka yi aure akan aure.
Haka.
To duk waɗannan abubuwan duk su ake buƙata a yi kafin aure. Sannan kuma a duba soyayya, cewa ba a mata dole ba, ba a yi masa dole ba, kowa ya gamsu aka yi auren. Domin gina aure akan ƙiyayya ko akan rashin soyayya yana haifar da matsaloli masu tarin yawa. Shine zaka ga za a shekara 30 ana zaman aure, amma har yanzu akwai matsala a cikinsa. Kuma a rasa kan matsalar saboda babu ƙauna, shi yasa ake ta samun problem. To sannan kuma sai ɗaurin auren. Ɗaurin aure kaga ana buƙatar waliyi ta ɓangaren mace, ana buƙatar wakili ko ya zo da kansa ta ɓangaren namiji. Sannan ana buƙatar sadaki da za a bayar domin ɗaura auren nan. Sannan ana buƙatar kuma siga na karɓa da na bayarwa. Sannan ana buƙatar shaidu da za su shaida cewa an ɗaura aure, ko ilani ko ishadi. Ilani a iya sanarwa jama'a cewa za a ɗaura auren wane da wance a rana kaza a guri kaza da ƙarfe kaza. Kaga ana buga a jikin invitation. To wannan duka su ne abin da ya kamata a yi. Ladubban kuma neman aure shine in ka ga yarinya kana so kakkai mata magana sai ka bincika iyayenta. Sannan ku kuma kakku ba mutum dama ya saba da ƴarku sai kun san wane ne shi. Domin yanzu mafi yawa yara su suke zuwa su yi wa kansu saurayi. Ƴarka bata shawarce ka ba, ta ga wani tana so, kai kuma ba a bincike ka ba, sai daga baya sun yi nisa sun saba da juna, kai kuma sai ka gano cewa wannan baya cikin wanda ya kamata a ba aure. Kuma gashi ya riga ya saba da ƴarka tana son sa, kai kuma baka son sa. To daga nan sai ka ga in ka hana ta ta aure shi, sai a ce ka hana ta ta aure wanda take so. In kuma ka bata ta aure shi, kai ka san mutumin nan ba na kirki ba ne, zai je sai ta haifi ɗa ɗaya biyu ya mata dukan tsiya ya sha kayan maye ya koro maka ita. To kaga waɗannan abubuwan ya sa iyaye su daina ba da dama cewa duk wanda ya ga ‘yarsa ya ce yana. Sannan duk wanda yake son ‘yarka ya fara tuntuɓa ka kafin su yi magana, wannan zai kauda masu wasa. Wanda yake ɗaukan aure da wasa, in aka ce turo iyayensa kafin ma a fara magana komai, to idan bai shirya ba, ba ma zai iya zuwa ya gaya wa iyayensa cewa ya ga wata yana so ba. Domin wataƙila bai da sana'a, bai da aikin yi, ɗalibi ne, ba karatu yake, bai ma samu sana'a ko aikin yi ko cin gashin kansa da har zai fara tunanin Jawo wa kansa nauyin aure da kaza ba. Da iyayen sun ji ma za su hana. Amma yaro ba sana'a, ba aikin yi, ba komai, ya je kawai ga yarinya suna ta zance, sun saba shekara 3, shekara 4 suna tare. An ce ya fito ya kasa fitowa. Ita kuma ga mutumin kirki ya fito, ita kuma wannan ta saba da shi, wannan mara aikin yin shi ta saba da shi. To ka zo ka raba su, a ce ka raba masoya, ka bar su kuma kai ka san abin da zai biyo baya. Dan mafi yawa duk irin waɗannan auren da ake, waɗanda ake barin yara su saba da yaran da ba a bincike a kansu ba, mafi yawan an yi auren baya quality. Sannan akwai abubuwan da suke adab ne, wannan ko bayan ɗaura auren ne, suna nan da yawa, adabu zifaf, kamar ladduban tarewa amarya, ladduban yin walima, kada a cakuɗa maza da mata, mata su yi walima su daban, maza su yi walima su daban, mata su je can su rufe gurin da za su yi ‘yan kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu da bai saɓa musulunci ba, bai saɓa al'adarsu ba, su kaɗai, kar kuma a bari wata ta shiga da waya. Dan wani abin da mata suke yi su a karan kansu ba haramun ba ne, amma yaɗa shi ne haramun. Mace suna can cikin ɗaki su kaɗai suna ‘yan shantunsu da ‘yan kiɗan ƙwaryarsu na bikin aure wanda ya halatta a musulunci, sai kuma wata ta shiga da waya sai ta dinga rikodin. To kaga an yi rikodin ɗinsu, an fito da su, an fito da tsiraicinsu waje.
Na'am.
So da haka in za a irin wannan biki na mata, na farko ka a bar namiji ya shiga, na biyu kada a bari wata ta ɗauki abin da mata suke yi na biki a cikin gida.
Na'am.
Domin tunda su iya mata ne, kaga wata za ta cire hijabinta, wata za ta cire lulluɓinta, ka gani, sannan za su ɗan yi kaɗe-kaɗensu da rairayensu.
Na'am.
To kaga in aka ɗauka dole an fito da tsiraicinsu waje.
An yi ba a yi ba.
An yi ba a yi ba. Ko kai da iyalanka ne aka ɗauke ka a cikin gida aka sa a waje, ai an tozarta ka.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da ya kamata a kiyaye. Sannan a yi sallah raka'a biyu, a ɗora hannu a kanta, a yi addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Sannan wajen saduwa ayi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqatana. Wannan a taƙaice su ne abubuwa, amma dole dai mutum sai ya je makaranta ya tuntuɓi malamai kafin ya aure, domin a bashi cikakken ilimi na ma'ana aure da yadda ake neman sa.
Cikin bayanin malam bai ambaci irin su lefe da makamantansu ba.
To waɗannan kayayyaki ne da in akwai hali a yi, domin lefe kyautatawa ne ga mace. Ka siyo mata kaya ne, kyauta ce da alheri. Shi ko ba za a hana miji ya matarsa kyauta da alheri ba. Ba laifi ba ne, amma fa ka a takura mutum. A bari kowa ya daidai ƙarfinsa. Wanda zai ɗauro ko zai zubo a jakan leda ya kawo, to shi kuma a bar shi haka ya a leda.
Haka.
Wanda zai iya yi a cikin bakko ya kawo a cikin bakko. Wanda zai iya yi a biba, kaga ya kawo a biba.
Gaskiya ne.
Kada a ce ai kanwata da za a aure ta sai da aka yi akwati 12, kai ko baka da halin yin akwati ko ɗaya ma, kuma wataƙila kafin mai akwati 12n kirki da mutunci. To kaga kada a auna wata da wani, a ce tunda wani yayi da yawa sai an yi da yawa. Wannan malamai suna ga a cikin babin ihsani yake, kyautatawa iyaye da kyautatawa wacce zaka aura da yi mata hidima, wannan duk ba laifi ba ne, da kyaututtuka da zaka yi mata, ka sai mata sarka, ka sai mata abin nan kayayyaki, ka kyautata iyayenta, ai ta kanta kyautar ƙara soyayya take yi. Amma fa ba wajibi ba ne.
Haka.
Kuma ba wajibi ne sai an yanke wani abu ba, don kowa gwargwadon ƙarfinsa Allah ya ce ya gudanar da iyalan, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
Haka ne.
To kaga ba wannan ba abin nan ba ne. Haka su ma iyaye ba sai an takura su cewa dole tunda an wa wancan kwabobi iri kaza da gado iri kaza da katifa da kayan kicin da kayan banɗaki da waye, duka waɗannan abubuwan, ko da hali ko ba hali, ko rance da bashi, sai uba ya ciyo yayi. Shi yasa da kaga mutum yarsa ta samu miji sai ga duk hankalinsa ya tashi. Ga wani a haya yake, ga kuɗin haya, ga neman abinci, ga ƙaramar sana'a, ga shi kuma an ɗora masa cewa duk hidima shi zai wa yarsa.
Na'am.
Akwai wanda ya zo ya same mu ya ce sau biyar ana sa ranan auren yarsa a ɗaga. To saboda haka ya kamata kowa ya sassauto, maza da suke kashe kuɗi a wajen aure su sassauto, su ma masu ba da auren su sassauto, yadda mutum zai iya bai takura ba, bai cutu ba, ko ba a matsa masa ba.
Haka ne. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, amin summa amin. Mai sauraro, da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu riƙa ganewa muna kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده بنوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. نرجوها الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في